الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai yana koro mana magana dangane da tattaunawar da malamai suka yi na cewa shin macen da take da ciki tana jinin haila ko ba ta yi? Wannan magana ta bijiro ne sakamakon tattaunawa da muka wuto na cewa wannan jinin da mace ke yi yana da matuƙar amfani dangane da samar wa yaro ko ɗan tayi da ke cikin uwa, saboda kulawa irin ta Allah Maɗaukakin Sarki. Shi Allah haka yake kulawa da ɗan adam tun wancan lokaci har rayuwa ta nan duniya har kuma rayuwa ta lahira. Kenan bawa bai da wanda ya kai Allah. To shine yake ce mana su kuma abuta ɗaya zancen farko da ya kawo wa hujjatu hada abin nan can inda yake cewa tun daga maganar Buqrat, innal mar'ata idha habalat lam ta'lam min ijtima'i ad-dam alladhi yanzil wa yajtami'u hawla, har ya kawo maganganu na su al-Imam Shafi'i da wasu riwayoyi da ke nuni ga cewa ita mace idan tana da ciki to ba za ta yi jini ba. To shine ya ce su ma'abuta ɗaya zancen yahtajjuna bi qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, suna kafa hujja da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la tuta'u hamilun hatta taba'a, ba a saduwa da mai ciki har sai ta haifi. Wala ha'ilun na yana magana ne zuwa ga lokacin da mutum ya mallaki baiwa, ko da sayi ko da kyauta ko da rabo na ganima ko dai da wasu hanyoyi da mace za ta iya shiga hannun mutum a matsayinta ta baiwa. To ita wannan sabuwar baiwa da ta faɗo hannun mutum, to shi mutum ba zai iya kwanciya da ita ba matuƙar tana da ciki har sai ta haifi. Wala ha'ilun, haka kuma mara ciki, an ce hamil mai ciki, ha'il to mara ciki. Ita kuma mara ciki hatta tustabbara bi haidatin, har sai an abin nan ɗinta, an mata istibra'i bi haidatin, da hanya haiza ɗaya da jini ɗaya, a ƙyale ta ba tare da an sadu da ita ba har zuwa ta jini ɗaya. Ya ce faja'ala haidata. Wannan hadisi ne da al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Kitabun Nikahi, haka al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da shi, haka al-Imam al-Baihaqi, haka al-Imam Tahawi a cikin Mushkil al-Athar da sauran malamai. Ya ce to kaga faja'ala al-haidata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya sanya ita wannan al'ada ko shi wannan jini na haiza da za a gani, ya mayar da shi dalilan ala adamil hamli, dalili da ke nuni ga cewa ita matar ba ta da ciki. To kenan me yake so ya ce a nan? Idan har akwai cikin to jinin ba zai zo ba. To idan kenan in kuma akwai cikin to jinin ya zo fa, sai ce to idan tana da ciki kuma ta ga jini bayan mai ciki ba ta jini, to ba jinin haiza ba ne, haka yake so ya ci. Falau hazatil hamilu, kenan sakamakon a dunkule shine da a ce mai ciki za ta ga jini, lam takun al haidatu alaman ala bara'ati rahimiha, to wannan jinin ba zai zama alama da take nuni ga kakkabar mahaifarta ba. Saboda ya a baya cewa mai ciki sai ta haifi, to shikenan tana da ciki a matsayinta ta kuyangar shi, sai kuma ta ga jini. Ka'idar kuma shine ba za yi kwanta da ita ba in ba ta da ciki har sai ta yi al'ada ɗaya. To shikenan tana da ciki sai ta jini. To shine yake to za a ɗauko ta yanzu a ce to ai ta yi jini ɗaya, kuma dama gashi an ce wala ha'ilun hatta tustabara bi haizatin, sai ce to ai ita hamil ce ba ha'il ba, daga wancan jinin nata ba zai zama alama da ke nuni ga cewa ba ta da ciki ba.
Yace wal akharuna yujibuna an hada, wasu malaman kuma suna bayar da amsa game da haka, bi anna al haidata alamun zahirun, shi jini na al'ada da mace za ta gani wata alama ce ta zahiri, wata alama ce ta bayyane. Fa'iza zahara bihal hamlu, idan ciki ya bayyana gare ta tare da cewa kuma ga jini tana yi, ko kuma jini ya zo mata alhali tana da ciki, ta bayyana annahu lam yakun dalila. To yanzu ya fito mana kar kenan jinin ba zai zama dalili da ke nuni ga ba ciki ba. ولهذا يحكم بانقضاء العدة بالحيض ظاهرا. Saboda haka ne ake yanke hukuncin kammala idda ta hanyar ganin jini amma a zahiri, wannan alhukumu zahir kenan. Yace thumma tabayyana almar'atu hamila, daga nan kuma sai ciki ya bayyana ga mace, ma'ana za ta iya ta yi jini kuma ciki ya bayyana. Yana so ya bayar ya tafi kan cewa shi jinin ba zai zama shi ne kaɗai dalili da ke nuni da cewa mace ba ta da ciki ba. Ya ce wa Nabi sallallahu alaihi wasallam qasama nisa ila qismaini, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba mata zuwa gida biyu, imra'atun ma'lumatul hamli, macen da an san tana da ciki, wa imra'atun mabnunun annaha hamil, da kuma macen da ake zaton tana da ciki. Kenan ko dai matar da ake da tabbas tana da ciki, ko kuma matar da ake zaton tana da ciki. To anan ne zai koma sai mu haɗu da wacce magana ya ce bi annal haidata alamun zahir. To haiza ina za a saka ta? Tana cikin alamatun zahira ne ko alamatun mabnuna ko alamatun batina? Ya ce faja'al istibra al'ula bi wad'il hamli, wacce take da ciki na zahiri, to sai Annabi ya ce ita la tutsa'u hatta taza'a, ba za a sadu da ita ba har sai ta haifi, saboda mai cikinta zahiri ne ga shana gani. Da aka wasaniya, ita kuma ta biyu wacce ana zato shin tana da ciki, a'a, e akwai, a'a, a e babu, to ita kuma sai Annabi bil haidati, sai aka hukunta ta da haiza. Wa hadha huwa alladhi dalla alaihi alhadithu, wannan shine abin da hadisin yake karantarwa. Lam yadulla, shi hadisin baya nuni ala anna ma tarahu alhamilu min ad-dami fi waqti adatiha tasu ma'ahu wa tusalli. Shi hadisin lam yadulla, ba yana nuni bane ala kan cewa annama tarahu alhamil, abinda mai ciki take gani min ad-dami na daga jini, fi waqti adatiha, a daidai idan ta zo gabar kwanakin al'adarta, ta sumu ma'ahu wa tusalli, cewa an ba ta dama ta yi azumi da shi kuma ta yi sallah da shi. Yace shi hadisin ba wannan matsalar ya tattauna ba. A dunkule duk bayanan da malam ya yi tun daga kusan rabin karatunmu na ran nan rana ya ce har zuwa na yau, tattaunawa ce kan matsalar da ta zama khilafiya tsakanin malamai. Ita ce shin mai ciki tana jini ko ba ta jini? Kusan gaba ɗaya sun amince da cewa za ta iya yin jini, saboda da yawa za ga tana da cikin kuma tana jinin, musamman in cikin ƙarami ne. To inda suka yi saɓani shine shi wannan jinin a wani gida za a saka shi? Za a saka shi a cikin jinin al'ada ne? To idan jinin al'ada ne, kenan idan ya zo za ta bar sallah, za ta bar azumi, kuma tare cewa tana da ciki. Idan ko ba jinin al'ada ba ne, to wani suna za mu ba shi? To shine sai malamai suka rabu gidaje biyu, manya-manyan gidaje. Kowa za ga yana ƙoƙarin ya kawo hadisai ko wasu nasoshi da zai goyi ko kare fahimtar shi. Masu fahimtar farko suka ce yumkinu an tahida, akwai yiwuwar mai ciki ta jini. Kaga ba ta suka yi duk mai ciki na jini ba, a'a, akwai yiwuwar mace na da ciki ta ga jini.
Idan ba ta gan shi ba, to yanzu masu wannan fahimtar ba su da matsala da masu waccan fahimta, dama ba ta ga jinin ba. Masu wannan fahimta akwai mazhabar Malikiya, su suna da wannan fahimta. Ko da Ahadari ka karanta za ka ga ya tattauna inda ya raba mata gida uku dangane da haila: mubtadi'atun da mu'tadatun da hamilu. Me yasa ya kawo hamil? Saboda sun riga sun tafi kan cewa kawai mai ciki za ta iya jini. Ya fara da wacce ta fara, ya zo wadda ta saba, da ya zo kan mai ciki ya ce ita mai ciki za ta iya jinin kwana 20. In cikin ya kai wata 6 ma ko sama da wata 6, za ta iya jinin kwana 25. Masu sharhi ma suka ce za ta iya na kwana 30, tun daga 1 ga wata har 30 ga wata, kuma tana ganin jini, kuma tana da ciki, kuma cikin ya kai wata 6 ko wata 7. To suka ce in ta gan shi to jini ne. Daga cikin tattaunawar da suka yi mai muhimmanci, su ma abuta wannan fahimtar, ko bari mu ƙarishe, daga cikin masu wannan fahimtar akwai al-Imamu Shafi'i. Mun sha faɗi ana al-Imamu Shafi'i galiban fatoyin shi za a gan su guda biyu. Akwai fatawa al-Imam Shafi'i al-Qadima, akwai kuma fatawahul haditha. Akwai fatoyin shi na da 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 na daɗaɗɗu kafin hijira, mana kafin canza gari. Daga baya kuma sai ya zo sai fatoyin suka riƙa canzawa. Farko farko al-Imam Shafi'i yana ba da fatawa kan cewa mai ciki ba ta jini. Daga baya, daga ƙarshe-ƙarshe, sai ya zo ya riƙa ba da fatawar cewa akwai yiwuwar mai ciki te jini. Kenan fahimtar da mazhabar Malikiya suke a kai. Ahmad ibn Hanbal an samo riwaya daga gare shi, shi ma ya tafi cewa mai ciki za ta iya jini. Wasu daga cikin salaf sun tafi akan wannan fahimta, da yawa daga ciki sun tafi kan cewa mai ciki za ta iya jini. Wannan fahimtar ita ce fahimtar Shaikhul Islam Ibn Taimiyya Al-Harrani, cewa mai ciki za ta iya jini. Ita ce fahimtar Ibn Qayyim al-Jawziyya, mawallafin wannan littafin kenan, kan cewa mai ciki za ta iya jini. Ita ce fahimtar Muhammad Saleh ibn al-Uthaymin, dukkaninsu Allah ya masu rahama. Daga cikin hujjar da suka bayar suka ce duk malaman duniya sun yadda macen da ba ta da ciki za ta iya jini. Shi wannan jinin da mara ciki kafin ta samu ciki ta fara, mene sunan shi? Sunan shi haida. In ba haida ba ya wuce kwanakin shi, sai ya koma ya zama istihaza. To ya ce shikenan, yanzu mun yi ittifaki da ku a haka. To idan ta samu ciki kuma sai ta ga jini, shi wannan jinin, tunda mun yi ittifaki da ku kafin ta samu ciki jinin da za ta iya yi kala biyu ne, ko haiza ko istihaza. Ta samu ciki ta ci gaba da jini, shi wannan jinin mene sunan shi? Idan ka ce ba haiza ba ne, sai dai ya zama istihaza. In kuma ka ce istihaza ce, kai ma ka san kayi kwambale. In kuma ka ce damu illatin ce, ina dalili? Baka da shi. Yace dole ka yadda ko dai haida ko istihaza. In ka ce istihaza, ta yaya ya zama istihaza? Ba za ka iya kare kanka da dalili ba. Suka ce to dole ka bar shi a haida ce. Amma su wancan da suke cewa mai ciki ba ta haida, suka ce duk jinin da mai ciki ta gani damu illatin ne ko damu fasadi, su da jini ne na lalura, ba sa kiran shi damu istihaza, hukuncin shi daban. Kawai dai ba ta da lafiya ma ta je ta ga likita. Don haka ba za a ba shi hukunce-hukunce na haiza ba, da haka ba zai sa ta bar sallah ko ta bar azumi ko wasu abubuwa da haiza ke hanawa ba. Sannan ba za a ɗauko hukunce-hukunce na istihaza a bata ba. To amma dai magana mafi inganci ita ce fahimtar da waɗannan malamai ke kai na cewa zai iya wa mai ciki ta ga jini. Masu fahimta ta biyu akwai mazhabar Hanafiya da wata fahimta daga ko wata riwaya daga Ahmad ibn Hanbal da kuma fatawa ta al-Imam Shafi'i fil qadimi, cewar mace mai jini za ta iya, mai haida za ta, mai ciki za ta iya haida. Wannan fahimtar ce fil hadith.
Haka Ibn al-Munzir shi ma fahimtar kenan cewa mai ciki ba ta jini. Haka Ibn Hazmin shi ma fahimtar shi kenan. Haka malaman fatawan lajinar da'ima kaso mai yawa, in ka duba mujalladansu na farko farko da suka tattauna akan wannan matsala, to za ga abin da suka tafi akai kenan, cewa mace in tana da ciki ba za ta yi jini ba. To wasahihu al-awwal, abin da ya fi inganci ita ce waccan fahimta ta farko. Idan ba ta ga jinin ba, shikenan ba ta da sauran matsala. In ko ta gan shi, ta kaddara e jini ne, wa'incan hukunce-hukunce da ta sani na jinin al'adar mata to suna nan a kanta, kuma a kansu za ta gudana har zuwa lokacin da zai ɗauki. To zai dawo ya ƙara tattauna akan wannan matsalar.